إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. صلى الله عليه وآله وسلم في الآخرة والأولى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu yammacin ranar Litinin ne, 13 ga Ramadana, hijirar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shekara tana hijira tana 1447, daidai da 2 ga watan uku shekara ta 2026. Ana sauraron mu daga makarantar mu ta Darus Sunna Salafiya Kainuwa Dashen Allah, daga markazinmu na Markazu Salafil Umma التصفية والتربية ثم التصفية والتربية على المصفى ta cewa da yin tarbiyya bisa tataccen. Ƙyanƙyasar makarantar Darul Hadith Salafiya Kano Rashin Allah kafin a Shekul Albani, Shekuna wa Muhaddisuna Muhyi Sunna Muhammad Awwal bin Adam Albani Zaria, Allah ya masa rahama ya karɓi shahadarsa. Da'awa ta salafiya da asasa muna wadakan yinta ne wanda malaminmu ubanmu Allah Maɗaukakin sarki gafarta masa ya yi a rayuwar shi. Watakan littafin Allah da suna Annabi sallallahu alaihi wa sallam ingantacciya a bisa fahimtar magabata na ƙwarai, Annabi sallallahu alaihi wa sallam da sahabbansa da duk Allah ya daɗin yadda a gare su. Mun watakan kamar yadda aka sani tsarin makarantarmu, abin da yake makarrar shine karatuka na azumi waɗanda game da hukunce-hukuncen azumi, a ladduba da sunoni da kuma wasu al'amuran da ke da alaƙa da watan, ibadar watan, da abubuwan da za su biyo baya. Wannan tsari ne na makarantarmu. Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka ya mana jagora. Sananne ne mana gabatar da karatuka daban-daban ga mata da maza a wannan makarantar tamu, wanda a wannan shekarar mun samu mun gama karatun littafin ɓangare littafin 38 fa'ida fi shahri fil ashr al-awakhir wa lailatul qadar, wanda shekaru 3 ne ko 4 muka karanci ɓangare na biyu farko daga fa'ida ta 1 zuwa ta 15 wanda suka danganci goman ƙarshe na watan Ramadana, wanda muka wa kasusun take da al'ashir al'awakhir. Sai karatu na biyu wanda muka a wannan shekara, ɓangare na biyu, cika karatun littafin daga fa'ida ta 16 zuwa ƙarshe 38, wanda suke bayani akan magana game da Lailatul Qadar, wanda mun kammala karatun ranar Juma'a cikin kasusuwa tara. Allah ya sa mana albarka. Sannan kuma da ɗaya karatun shi ma da watakan littafin wanda wannan na Malam a Sheikh Muhammad bin Salih Al-Munajjid ne. Sannan kuma sai littafi game da kwarakwaran masu azumi mai suna Kusakwaranmu a Ramadana, mun karance shi, shi ma mun gama duk ranar Juma'a, na littafin Malam Muhammad Bashir Ahmad, Allah ya saka mishi da alheri, wanda yake alkunya da Abu Abdulrazak. To biyo bayan wannan da haka na ambata zaman za mu ɗora da wasu, to ban samu da yake ina tawo wasu abubuwa da wasu karatuka daban. Sannan kuma littafin Saba'una Mas'alatin fi Siyam na shi Ashik Muhammad bin Salih Al-Munajjid din, shi ma a yau Allah ya sa na kammala karatun wanda muka fara tun cikin Sha'aban, mun gama cikin kasusuwa 31. Ta yi na samu ne mai mukaddama ko kasa ɗaya ne, akwai abubuwan da zan wannan ta kuma shikenan. Kuma kasusuwan duk da farko na sa na ce kasa ɗin, na ce wanda na shafa ban wannan ba da suna Saba'una Mas'ala, sai a cikin baka asiyam. Daga baya kuma na canja wannan ɗin, ina sa Mas'alatun fi Siyam, sai in sa a cikin baka Saba'una Mas'ala. Daga baya kuma na ganin kasan na 26 kuma sai na yana wannan ɗin shi da Mas'alatun fi Siyam kawai. Kuma haka gaskiya za mu bar wannan ɗin, Allah ka samu dace. Amma ana iya samun cikakken wannan ɗin a wani sauran faga daban da muke yaɗa kamar YouTube da sauransu. Allah ya samu dace. A yau za mu fara karatun littafi, na ambaci sunan shi, wani shi ma takaitacce ne. Za mu fara game da shi ma faɗakarwa ne game da shi wata ɗin da muke ciki na azumi, wanda sunan littafin shine 173 amalan saliha fi Ramadana, watakan ayyuka nagari na ƙwarai 173 a watan Ramadana. Watakan wasu ayyuka ne nagari na ƙwarai da mutum ya kamata ya ƙoƙarin dagewa da tabbata da aikata su, ya siffanta da su, ya aikata su a watan Ramadana. Watakan malam ya zaɓo waɗannan ba su watakan taƙaita ba kaɗai a Ramadana mafi yawancinsu, akwai kuma waɗanda sun tabbata amma Ramadana suna da wani falala da wani hukunci daban. An gane, kamar misali sallar tarawihi. Kaga sallar tarawihi, kiyamun laili, sallar dare a ko'ina ta ko da ba a Ramadana ba, to sai dai a Ramadana tana da wani hukunci daban, mustahabbancin yin ta a jam'i. Amma kaga ko da wajen Ramadana ne, wannan sunnata ta mustahabbancin ta yana nan da falala, sai dai a Ramadana tana da wani fifiko da kuma wani hukunci daban. Wannan amma da aka yawancin duka ayyukan sun tabbata ko da ba a Ramadana ba, Mustahabbai ne, sunna ne mutum ya zama ya samu yana yin su. Allah maɗaukakin sarki watakan wasu ayyuka ne da mumini musulmi ya kamata a rayuwar shi, musamman a Ramadana, ya zama ya kula da su. Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu ga yin su a Ramadana da wajen ma Ramadana. Da haka kas wannan littafin gashi nan na Malam na Muhammad bin Salih Al-Munajjid ne, gashi nan ebook Zad Group, Majmu'atu Zad. To shine dai kamar yadda malamin ba bako ba ne ga ɗaliban makarantar da ma waɗanda suke bibiya, mun sha karatun littafansa, kuma a wannan ma shekarar mun karanta littafansa guda biyu, 70 mas'ala da 38 fa'ida fil ashr al-awakhir wa lailatul qadar. To da haka wannan biyo bayan karatun ne za mu ɗora da wannan, shi ma za mu dinga yi gwargwadon rabin awa ne, minti 30 insha Allah. Sannan tun Asabar muka yi zamu to ban samu ba, da haka zan yi kasusuwa insha Allah a yau domin biyan basuka guda uku da sai mu fitar da su tare da kuma sakin soft copy PDF ɗin Allah ya da. Sannan kasusuwan za su fita da watakan amalan saliha, amalan saliha. Haka kasusuwan za su fita, kowane lambar ƙasar ɗaya, biyu, haka. To haka kasusuwan za su fita da ne amalan saliha. Haka nake ganin kasusuwan za su fita a halin yanzu. Insha Allah. Idan kuma an samu sauyi za a ji. Da haka haka babu wani abin da za mu wannan abu kawai amalan saliha, AMALAN, amalan, sai space, sai a sa SAA double A kenan, sai LI, sai HAA double A, saliha, amalan saliha. To sai haifin, sai space, sai ana khaigo majal athari yadda aka saba watakan rubutun, ba sai na wannan ba. To da haka na farko, na biyu, na uku, haka duka kasusun za su wannan insha Allah. Allah maɗaukakin sarki ka amfanar da mu. Malam gashi nan, 73 wa mi'a amalan salihan fi Ramadan, Muhammad Salih Al-Munajjid, Ebook Zad Group. Littafi ne mai ɗauke da shafi 37 kamar yadda za mu gani gabaki ɗaya. Ga yana huququ, aka ce bismillahir rahmanir rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Wannan ya sha gabatuwa, ba sai mun yi bayani ba. Huququt tabi'i wan nashri li kulli muslim, haƙoƙin bugu da yaɗawa ga kowane musulmi. Malam bai tare shi ba. Aiki na farko shine na ɗaya, salatul farida, sallah ta farilla. Mutum a watan Ramadana ya kula da sallah ta farilla, musamman a yin su a aikin a jami'i. Da haka aiki na farko da mutum zai kula da shi da ba da mahimmanci a watan Ramadana to shine a sallar farilla. Malam ya fara gabatar da sallar farilla a farko sabida matsayin sallah a musulunci, darajata, wadda Tana cikin rukunan musulunci, kamar yadda hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari da Muslim, a cikin hadisin Jibril da ya shahara, wanda da aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa akhbirni anil Islam, ba ya ce an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamis salah. An gane ko? To a wannan hadisi da hadisin Abdullahi dan Umar shi ma na Muslim, ce buniyal islam ala khamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah wa iqamus salah. An gane ko? To wannan duka wanda matsayin sallah a musulunci rukuni ne cikin rukunan musulunci. Wannan kenan. Sannan sallah aba ce wadda sabida darajarta dukan ayyuka ana sauko da wahayinsu ne, amma ita sai da aka yi tafiya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan an yi tafiyar dare kuma aka hau da shi kai je sama da shi kai tsaye karɓi wannan saƙon ga Allah. Wata kan ita an karɓo ta kai tsaye daga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda asali 50 ne, daga baya aka rarrage har ta zama guda 5, amma da ladan 50 ɗin. To da haka sallar farilla kuma hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam, a farkon abin da za a yi wa bawa watakan tambaya, za a yi masa hisabi da shi, shine sallah. Ta ce farkon abin da za a yi wa bawa hisabi da ita, sallah. Idan ta cika, to mutum ya rabauta, ya dace, ya kuɓuta. Idan kuma ta samu naƙasu, to bawa ya yi taɓe, ya yi asara. An gane ko? Sannan sallah tana daga cikin abin da take rarrabe tsakanin, bambanta tsakanin musulmi da kafiri, tsakanin musulmi da mushriki, kamar yadda hadisi ya tabbata Bukhari, al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salah wa man tarakaha faqad ashraka, cewa alƙawarin da ke tsakaninmu wanda yake bambance mu tsakanin mu da kafirai ta ce sallah, wanda ya batta to ya kafarta. Kuma ita ce abin da Allah madaukakin sarki ce mushrikai idan suka tsayar da ita, to jininsu yana watakan menene, yana tsira na daga yaƙarsu. Fa in tabu aqama salata, idan suka tuba suka tsayar da sallah, wa ata zakata, suka ba da zaka, fa khallu sabilahu, to watakan jininsu ya tsira, ya kuɓuta. An gane? Ita ce abar da ake yi wa mutum umarni a kanta, kamar da hadisi ya tabbata, Abu Dawud ne in ban manta ba, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa muru auladakum lis-salati li sab'in wa duribuha alaiha li ashrin. Ku umarci 'ya'yanku da yin sallah idan suka kai shekaru 7, sannan kuma ku dake su a kanta duka na ladabtawa idan suka kai shekaru 10. An gane? To wannan duka matsayin sallah kenan. Sannan kuma ita sallah, a hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba manta ba Muslim, cewa as-salawatul khams Wa juma'a ila juma'a wa ramadana ila Ramadan mukaffiratun ma bainahuma idza ijtunibil kaba'ir. Watakan salloli na farillai guda biyar da juma'a zuwa wata juma'a, ramadana zuwa ramadana, to suna kankare zunuban da ke tsakaninsu idan aka nisanci manyan laifuka. An gane? Kula da sallah nagarta ne, kuma tana hana aikata mutum fada cikin barna da ayyukan alfasha, tana taimakon mutum wanda Allah maɗaukakin sarki ya ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ita sallah tana hana aikata alfasha da abubuwa munana. Wala dhikrullah ya akbar. An gane ko? To kula da sallah wannan rabauta ne, wulaƙanta sallah kuma mai wannan taɓewa ne da asara. Sallah ta kai idan mutum yana wasa da iya musu ya tariku sala, bai sallah ya musu da hukuncinta, to yana daga abin da za a mutum haddi a kai. Idan kuma watsi yake da ita, to wannan menene? Wannan a yana daga cin abin da mutum zai samu azaba, kamar da Allah ce fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun. Wata kambuni narkon azaba ya tabbata ga masallatan da suke watakan gafala ga wargi ga sallah. Sannan kuma rashin cika sallah, rukunanta da hukunce-hukuntanta, yana daga cin abin da Allah ya siffanta masu haka da siffofi ne na munafukai, cewa yura'una nasa wala yadhkuruna illa qalila, ba sa yi sai dan ganin idan mutane, kuma ba sa ambatan Allah sai kaɗan, za su yi mata cikakken kuciya ne. Gane ko? To sannan kuma ita sallah ta farilla ga maza wajibi ne yin ta a halin jam'i, mutum ya je ya yi ta a masallaci matuƙar musamman ya ji kiran sallah, kamar yadda hadisi ya tabbata wannan makawo ɗin wanda ya zo ya nemi izini ga Annabi sallallahu alaihi wasallam game da wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam har ya masa izini, daga ba sai ya ce ya dawo. Shin kana jin kiran sallah? Ya ce eh. Sai ya ce to ka amsa. To da haka ya wajaba wanda ya ji kiran sallah ya ji masallaci. Amma wannan hukuncin akan maza yake banda mata. Mata su yi sallah a gidansu, a gidan ma a ɗaki shi ya fi falala a kan su ko da masallaci ne na Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma masallatai guda uku da suke mafi daraja da falala. Kuma har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓa yin matan cewa ya zai da sai ya sa ya umarci wani ya ja sallah, shi kuma ya je ya ƙone a mazajen gidajen mazajen da suke watakan zauna a gida ba su zo sallar farilla ba. To wannan duka falala ce ta game da batu akan sallar farilla. Da haka bayan Allah mu kula da sallah. Kuma hadisi ya tabbata na Bukhari, Annabi sallallahu wani ya zo wajen Annabi sallallahu alaihi wa sallam cikin sahabbai cewa ayyul a'mali ahabbu ila Allah, wani aiki ne ya fi falala ko soyuwa ga Allah? Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce as-salatu ala waqtiha, yin sallah akan lokacinta. Da aka a kula da sallah, salloli gabaki ɗaya. Kuma a ƙarshe Allah yana cewa hafizu ala salawati Was salatil wusta wa qumu lillahi qanitin. Cewa hafizu ala salawat, ku kiyaye salloli na farillai, was salatil wusta, da kuma sallah ta tsakiya, wadda magana ta ingantacce ita ce sallar la'asar, kamar yadda haka ya aka samu a cikin Bukhari ya inganta. An gane? Allah ya ce wa qumu lillahi qanitin, ku tsaya ga Allah maɗaukakin sarki kuna masu watakan biyayya ko a ƙanitin sakitun, kuna masu biyayya ko shiru. To wannan dai shine game da batuna a sallar farilla na wannan aiki. Sai aiki na biyu, wasu Ramadan, azumin Ramadan. Mutum ya azumci Ramadana, wanda kuma wajibi ne, a kamar da Allah Maɗaukakin sarki yake cewa faman shahida minkum shahara falyasumhu. Dukkan wanda ya halicci watan yana mai halin zaman gida ba matafi ba, sannan kuma yana da ƙoshin lafiya, babu larura da za ta hana shi azumi, falyasumhu, wajibi ne ya azumci watan. Da aka azumtar Ramadana, azumin Ramadana wajibi ne, sannan kuma rukuni ne cikin rukunan musulunci. Wancan hadisin na Jibril ɗin, an gane, shi ma ya ambata wasu Ramadan, da kuma shi ma na Ibn Umar ɗin can, buniyar Islam ala khams, ya ambata shi ma wata suma Ramadan na Jibril kenan. Shi kuma na Ibn Umar shine wa suma Ramadan wal hajj wa suma Ramadan wa suma Ramadan. Da aka azumtar Ramadan rukuni ne cikin a rukunin musulunci, azumtar watan Ramadana. Kuma Ramadana falala ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama Ramadana imanan wa ihtisaba gufira lahu ma taqaddama min dhanbi. Duk wanda ya azumci watan Ramadana yana mai imani da Allah da kuma neman ladan, to Allah zai gafarta masa, ko za a gafarta masa, ko an gafarta masa abin da ya gabata cikin na zunubansa. An gane ko? Sannan kuma mun ji hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ma Ramadana zuwa Ramadana to ana kankare zunubin da ke gaba ke tsakani idan mutum ya nisanci manya. Wato kan ƙananu za a ka azumta zuwa wani Ramadana ka ƙara azumta, za a yafe ma ƙananan laifin in ka nisanci manya. Kamar yadda Allah ya ce in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhu nukaffir ankum sayyi'atikum. Idan kuka nisanci bar munanan abin da muka aikata kuna laifuka na zunubai, to za mu gafarta muku, kankare muku sauran ƙananu ɗin. Sannan Ramadana azumi zamta shi yana da falala masu tarin a yawa. Hadisi ya tabbata na Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa man sama Ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana kasiyami dahr. Wanda ya azumci Ramadana sannan ya bi shi da kwanaki 6 a Shawwal, to zai zame mishi kasiyami dahr, kamar azumin shekara ne gabaki ɗaya, kamar ya shekara ne yana azumi. An gane? To ana kaddara shine kowane azumi ƙa'idar Allah wal ashr bi amsalha, wal asharatu yana da hasana, wal hasanatu bi ashri amsalha, lada 10 ne. To.
Kaga 10 so 30, 300 kenan. Sannan kuma kaga lada 300 kenan, ga kuma me kwanaki shida, 10 so shida 160. Kaga sai zama 306 da 60 kwanakin shekara kenan. To da haka azumin Ramadana falala ne mai girma. Mun yi wannan falala da yawa. A watan Ramadana ne ake ɗaure shaiɗanu, a kulle su, a buɗe ƙofofin wuta, a buɗe ƙofofin aljanna, ƙofofin sama, ƙofofin rahama, a rufe ƙofofin wuta. Wanda kuma Allah yana 'yantar da bayansa a kowane dare na Ramadana. Kuma mai azumi yana da addu'a yayin buɗe baki. Mutum yana da addu'a karɓaɓɓiya da in yayi ta a dare Allah zai karɓa. Da azumi ana samun, azumi yana daga cikin ibadu da suke watakan samun shiga aljanna, kamar yadda wani sahabi ya zo ya tambaye ta Annabi sallallahu alaihi wasallam, man nuni ga aikin da zan shiga aljanna? Sai ce kai riko da azumi, babu irinsa. Kuma azumi yana daga cikin abin da za su ceto, kamar yadda hadisi ya tabbata, za su zo su ceci bawa, su ce Allah na hana shi ci da sha da saduwa sha'awa, ya bar ci da sha da sha'awa sabida ni, da haka ka bani cecensa. Allah sai ce e, ka je an baka cecensa da shi da Ƙur'ani. Haka kuma ya tabbata Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisu kudusi, Allah yana cewa dukkanin ayyukan 'yan adam gare su ne sai azumi, shi nawa ne, ni ne zan yi sakayya da shi. Kullu amalu bin adam, kullu amal bin adam lahu illa sawm fa innahu li wa ana ajzi bihi. To da haka Allah yana bawa mai azumi lada ba tare da ƙididdigewa ba, tare da hisabi ba. Masu azumi suna da watakan ƙofa ta musamman wanda sunanta Arrayyan, su kaɗai za su shiga ta wannan ƙofar, suna gama shiga za a rufe. Waɗannan falala ta azumi kenan. Sannan kuma azumi yana da watakan falala, watakan sannan kuma musamman shi na Ramadana. Yin azumin Ramadana farilla ne dukkan musulmi wanda yake ya balaga mai hankali, bai samu gushewa hankali ba, sannan kuma wannan azumi ya balaga ya wajaba a kansu. Azumi kuma yana iya zama uzuri, wasu su iya ajiyewa amma sai sun rama, saboda rukuni ne, kamar mara lafiya, kamar matafi, to sai sun rama. Wasu kuma za su ciyar rashin lafiyar da ta zama babu yadda za a fatan waraka, haka da mai ciki da mai shayarwa, kamar yadda aka samu asali ga sahabbai suka yi wannan fassara. Da haka azumi yin rashin yin sa ba tare da uzuri ba, wannan taɓewa ne da asara. Kuma hadisi ya tabbata a Baihaqi, Annabi sallallahu alaihi wasallam an tafi da shi, aka hau da shi wani tsaunin dutse, ƙarshe dai ya ji wasu sautuka suna ƙugi, haka kuma ya ga wasu mutane an rataye su da agararsu, ya ga watakan bakinsu yana zub da jini. Aka ce su waye wannan? Ya ce ai waɗanda suke shan azumi lokaci bai yi ba, to ina ga wanda ba su yi. To wannan dai duka shine batu akan azumi, da haka wajibi ne azumta, da haka yana daga ciki musulmi in dai ba uzuri na shari'a ba Ya zama wajibi ya azumci Ramadana, rukuni ne cikin musulmi, cikin rukunan musulunci. Da haka aiki na biyu shine azumin Ramadana. Allah madaukakin sarki ka karɓi ibadunmu, ka karɓi azuminmu, ka sa mu dace da falala ta watan ya rabbal alamin. Fa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah.